Muna farin cikin da ganinka a wannan makarantar. Ka zo ka mun zaga, mun shiga laboratories ɗinmu da studio, mun shiga classes ɗinmu da sporting arenas da komai. Ka zaga, muna farin ciki da zuwanka. Da Allah, ko za ka iya gaya wa mana masu jinmu me sunanka da kuma me impression ɗinka akan abubuwan da ka gani a makaranta da muka zaga?
To, masu kallo da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, North Eastern University Gombe. Sunana Aminu Ladan Abubakar, kuma Alan Waka, a Ɗan Buran Gobir, Sarkin Ɗiyan Gobir, kuma ɗan amanar Kano. Shakka babu, kamar yadda dakta, ko in ce professor, daktan dai ya faɗa, mun zo wannan makaranta don mu nazarci irin ayyukan da suke yi da kuma wato ainihin nagartatta. Kuma mun zaga har mun gaji, har mun wato ainihin rage kitse saboda faɗin makarantar, har sai nake cewa to an kuma samun wata ABU a kuma Gombe saboda faɗin ƙasa. Sannan tare da haka akwai abin da ake kira abubuwa na nagarta. Kowane irin ɓangare wannan makaranta ba batta a baya ba. Shakka babu, ban taɓa shiga wata makaranta da ta kai wannan nagarta na ayyuka na kayan aiki nagartattu ba, saboda mun shiga laboratories kala daban-daban daban, ko in ce muhallin nazarin cututtuka da muhallin koyar da ɗalibai a aikace da sauran makamantansu. Duk mun ga abubuwa masu banƙaye da kuma injina wanda a Turai kaɗai muka san ana da su. A nan dai arewa ba za mu iya cewa ga wata makaranta ko wani asibiti da yake tattare da irin waɗannan injina, na'urori na gwajin lafiya da kuma samar da magani da aiwatar da shi da koya wa ɗalibai da sauran makamantansu. Tun daga filin bal, wannan makaranta ta ƙayatar da ni, har filin parking, da sannan ka dubi yanayin faɗin ƙasar, wurin shan iska na ɗalibai da wurin kwanansu da sauran makamantansu. Sannan sai gashi an kawo mu daga ƙarshe mun sauka, ko in ce mun yi zango a ɗakin watsa labarai na rediyo, yanzu kuma ga mu a sashen talabijin, ni da babban abokina Nasiru Wada Khalil mai al'ada.
To, alhamdulillahi, kamar yadda mai girma Sarkin Ɗiyan Gobir ya faɗa cewar wannan jami'a, shi ya kira ta makaranta, ko da yake DVC ne ya kira ta makaranta. To gaskiya aka kira ta makaranta ta yi ƙasa. Kamar a taro ne, ka ce taron mutane, ka ce taron Juma'a, ka ce taron Idi, duk taro ne. Amma wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, ko taron aikin hajji. So haka ita ma jami'a take a cikin makarantu. Ita jami'a, kamar yadda kowa ya sani, university kenan da Turanci ko, daga universe aka samar da sunanta, duniya ce. To idan ka zo Gombe, wannan North Eastern University da take nan Gombe, Allah ya sani, wato ni abin da na yi wato tsinkaye a kanta shine, wato sunan aikinta ya fi sunanta yawa. Ba ta tsaya iya North Eastern University ba, saboda idan ka ɗauki wato kula da sashi da suka ware na kula da harkokin magunguna, wannan duk Northern Nigeria zai amfani. So da haka shi kuma North Eastern wani geopolitical zone ne ɗaya a cikin uku na Northern Nigeria. Wannan jami'ar gaskiya ta ƙasa ce baki ɗaya. Ban ga wata private university a ni wacce na gani da ta kai wannan wato abin da ake kira buri ba. Buri. Tun a yanzu da ta taso, jami'ar ta taso da burace-burace da yawa. Me burace-burace kuwa? Misali shine yanzu ta mai da kai wajen harkar lafiya da harkar cicciɓa masu maganinmu, wanda fa ba za su zo makarantar ba kenan. Amma wannan makarantar tana ƙoƙarin samar musu da gurbi da muhalli na yadda za su amfani jama'a. Wato corporate social responsibility na wannan makarantar is so broad, ba wai immediate surrounding ɗin su yake bi ba, ba wannan ba ne. Wato sun faɗaɗa, sun kai duk inda ba a kaiwa. A North Eastern University ne kaɗai za ka ƙirga abu uku da in aka ce ka ƙirga jami'a uku mai irin wannan, an haɗa ka da aiki.
Amma ni na so a ce ka yi magana a sashen ƙirƙiran magunguna na gargajiya wanda ake ɗaukar ganyayyaki a shiga cikin lab da su, ko kuma in ce wurin tace magani, a samar da wani irin magunguna ne A jikin ganyen. Kamar
Ai shine nake faɗin 'yar masu ganye da ba za su iya shigowa a kange su a cikin aji ba, su ma ana yi musu aiki.
Ana musu aiki.
Domin ana gano irin ƙarfin abubuwansu da abin nan ɗinsu. Da watakila wannan ɗan mai ganye ne, yana sayar da ƙadaji, yana sayar da ƙaiƙayi koma kan mashekiya, yana sayar da kaza, yana sayar da kaza, misali. To amma bai san maganinsu ba, ko kuma a'a, yana tunanin maganinsu a ta ina ne, ana ƙoƙarin a koya masa ta ina ne wannan maganin ba zai fi ƙarfin jikin ɗan adam ba, saboda akwai inda yake Ƙa'ida da sauransu.
ƙa'ida.
Kaga an zo masa da tsari, an zo masa da wato iyaka, an zo masa da yanayin da zai inganta sana'arsa. Shi yasa na ce ita burinta ba wai ga yara ba ne kaɗai, ba yara ba ne kaɗai, har manya, har wanda ba za su iya yin karatu ba. Wannan jami'ar tana ƙoƙarin ta ɗauko su a ciki. Kuma idan ka koma ɓangaren watsa labarai, ai shi ma za ka ga abin, wato kusan da ce sun fi mai kora shafawa, saboda wato idan ka ɗauki a mass communication unit ɗinsu, wato kai ka san aikin suka zo yi, lab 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 da ake da su. Ni dai tun muna karatun French a BUK, rabon da na ga lab irin wannan, and that was around 96.
That was a long time ago.
Eh, na ga qualitative laboratory na communication, gaskiya ban gani ba. Na ma manta da su. Wannan ne ya dawo min da memory din.
Amma ka san an ce kowa da kiwon da ya karɓe shi. Ni abin da ya fi ɗaukar hankali na, na ga sashen koyar da
Zane.
Zane-zane, ga kujerun zama yadda za a koyar da kai a cikin daddaɗan yanayi, sannan kuma ga board. Abin da muka sani a makarantun da muka yi, kai kake zuwa a yanka maka katako ka dinga ɗora akan cinyarka. To amma nan akwai tool ake kira abin da zaka zauna, sannan kuma akwai board din, sannan board din kuma shi kansa yana da base, yana da me ake kiran wani abin da ake ɗora kyamara, tripod na shi wannan board din.
Da za ka yi adjusting.
Zaka juya shi, kai adjusting din shi, kai twisting din shi yanda kake so, kai ka fitar da zanen ka a cikin ka'ida. Wannan makaranta ta kai mutuƙa
Ka gani nan da yake ba area ta bace, ban gani ba, amma kai da yake nan naka ne, ai gashi nan.
Gaskiya ne.
Sosai.
Gaskiya ne. Kaga to
Tsare-tsare da muka yi na tarbiyya da na tsaro da muka je a hostels.
To wannan ai a bakin ka ya kamata a ji, tare da cewa dama shi ma Nasiru
A'a, ai mu ne iyaye.
Ku ne da
shi Malam Nasiru da ya ga police station, wata hukumomin tsaro na ita wannan makarantar, har da gado, har da fanka fa a wurin A cell fa.
Mu ne Cell. Ka san me ya tuna mun? Wato muna tafiya wata rana a Dubai, na ga wani guri mai kyau, sai nake kallon, sai aka ce min ai police station ce. To daga wannan yanzu ina ganin wannan da na ga abin nan, wato tsaftar gurin da kyan ginin da aka yi, kai ka san wato cewar an duba haƙƙin ɗan adam wajen gudanar da ita. Sannan kuma mu a matsayinmu na iyaye, Allah ya sani zan iya kawo ɗana nan, zan kuma sa nawa ya kawo ɗansa nan, domin ai mun je hostel, na dangwala hannuna, ta ce bata sanni ba, ta ƙi ta buɗe mu, amma DBC da ya dangwala ta fito da sunansa ya shiga.
Saboda da access.
Kenan suna da rijistar duk wanda ya kwana a ɗaki, da sanda ka shigo ɗakin da sanda ka fita.
Sanda ka fita. Sannan ga CCTV camera tana kallon shigarka, tana kallon ko kayi musu bayan wancan recording din na thumbprint.
Yawwa. Ko kayi Kwarai kuwa.
To ai wani abu da ya kamata a ce ya fi ɗaukar hankali, shi ya kamata a ce shine lamba ɗaya. Duk wa'annan abubuwan idan suka samu, to idan babu wutar lantarki ya za a yi aiki?
Ba za su yi ba.
To ai a nan ya kamata a bada babban maki.
Eh, gaskiya ne.
Saboda wutar da aka samar zaunanniya, mun je an nuna mana Wato ba mu kai ga sola ba, ai dama yanzu a cikin wuta ma muke yin hirar nan, kuma solar ce.
Solar.
Wato manya-manyan injina da aka tanada dan makarantar standby, ko ɗaukar su ba mu yi ba, aikin su ma bai taso ba, ga su sababbi duk sun yi kura, amma ba a aiki da su. To kaga Yau ba duk abin da ake da buƙata, saboda haka injina za su yi aiki.
Worst case scenario. Gaskiya.
Ba wasu an ce a kashe nan a tada nan.
Ko ƙasar Najeriya kullum abin da ake damuwa da shi a ƙasar nan shine wanda shi ke kashe masana'antu, yake kashe komai, shine rashin wuta.
Gaskiya.
To wannan shi ke nuna ma cewar duk ai da muka shiga ɗakunan Nan laboratories, mun ga ana binciken.
Haka ne.
To da ba wutar, kamar yadda ka faɗa, ba za a yi ba. Karatun ba zai yiwu ba, a yi shi cikin daɗin rai ba zai yiwu ba, adana kayan masarufin da za a yi bincike ba zai yiwu ba.
Haka ne.
So wannan makaranta ita kaga bata dogara da kowa ba, ba ruwanta da NEPA. Ina jin 'yan makaranta na ba su san wannan
Ba su san wannan language, ba san shi ba.
Kaga wannan ba ƙaramin abu bane a gaskiyar magana. A gaskiyar magana, kamar yadda muka taho da Sarkin Ɗiyan Gobir, kafin ya san jami'ar ta wace ce, wato ya yi mamakin a ce wannan mutum ne.
Ni da ma na ɗauka kawai jami'a ce ta federal government.
Amma ina, ai wani kayan sai amali.
Kana nufin ta state government ce?
Ai federal government ai Federal government a ba ta ɗan Lawan ɗan Gombe ce.
Allahu akbar, mutum ɗaya tilo.
A ƙwarai kuwa.
To wannan ƙalubale ne a gare mu al'ummar Najeriya. In har wani mutum ɗaya a Gombe, kuma a Gomben ma muna da irinsa walala sun kai 10 ko 50 ko 100, to Najeriya za mu canja ta da irin ɗan Lawan na Gombe da ƙarfin Allah.
Gaskiya ne.
Saboda wannan abin da ya samar wanda zai zama ci gaba ne na ƙasa gaba ɗaya har daga ƙetare.
Wannan haka
Na jin ai ƙofa a buɗe take, ɗan Nijar in yace zai zo nan ya karatu ko?
A sosai sosai. Muna da su.
Kuma ga ƙofa.
Da mun ma fara maganar Awwa.
Muna da ɗalibai daga Nijar, muna da ɗalibai daga Cameroon, muna da ɗalibai daga Ghana, akwai kuma ɗan Gabon da ɗan Togo.
To ni ina da shawara.
Jiyan nan wasu sun kira ne wai suna da ɗalibansu suna karatu a Togo. Suna so su dawo da suna.
To ni ina da shawara, nan gaba kaɗan sai mun yi ƙari ta koma International University.